Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullah. A yau muna Alhamis 12 ga watan Disamba shekarar 2024. Labarai za ku kalla daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Iguda. Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, wato Karota, ta ce za ta bi gadin abin da aka yi wa jami'anta. Hukumar ta bayyana hakan ne a yau Alhamis ta bakin mai magana da yawun hukumar, Nabilusi Abubakar Ƙofar Na'isa. Jim kaɗan bayan sun ziyarci jami'an a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke Kano. Hukumar ta ce jami'an nata na tsaka da gudanar da aikinsu a jiya Laraba, wasu ɓata gari suka far musu da sara a ƙarƙashin gadar Obasanjo, titin da ke zuwa unguwar Ƙofar Mata a nan Kano. Hukumar ta miƙa godiyarta ga jama'a waɗanda suka kawo wa jami'an ɗaukin gaggawa a lokacin da lamarin ya faru. Haka kuma hukumar ta ƙara miƙa godiyarta ga rundunar 'yan sandan jihar Kano bisa ga ƙoƙarin da suka yi bayan samun labarin faruwar lamarin. A ƙarshe shugaban hukumar Karota, Injiniya Faisal Mahmud Kabir, ya nuna rashin jin daɗinsa dangane da abin da aka yi wa jami'an, inda ya bayar da tabbacin yin duk mai yiwuwa wajen ganin an hukunta waɗanda aka kama idan an tabbatar musu da zargin. A nan kuma hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano sun jingine yajin aikin da suka shiga tun daga ranar Talata sakamakon zargin da suka yi na gaza fara biyan su sabon mafi ƙarancin albashi na Naira 71,000 da kuma wasu zarge-zarge. Sakataren ƙungiyar ma'aikatan, Muntari Ado Tattarawa, ne ya bayyana hakan ga manema labarai, yana mai cewa sun janye yajin aikin ne a yau Alhamis sakamakon zaman da suka yi da babban sakataren ma'aikatar ruwa da shugaban ma'aikatan jihar Kano da kuma shugabancin ƙungiyar ƙwadago ta ma'aikatan hukumar da wasu ɓangarori. Ya kuma ce za su koma teburin sulhu domin ci gaba da tattaunawa domin kamo bakin zare kan matsalolin da ake fuskanta. Shugabancin gudanarwa na asibitin Sheikh Muhammad Jidda, wanda aka fi sani da asibitin Kuroda, da ke ƙaramar hukumar Fagge a nan jihar Kano, ya karrama wasu daga cikin manya da ƙananan ma'aikatan asibitin. An karrama ma'aikatan ne a safiyar yau Alhamis a ɗakin taron asibitin bisa jajircewa da kuma ƙwazonsu wajen aiki. Wannan dai shi ne karo na farko da aka taɓa shirya irin wannan karramawa ga wani ma'aikaci a asibitin. A zantawar DTV Hausa da wasu daga cikin waɗanda aka bawa lambar yabon, sun bayyana farin cikinsu da samun wannan karramawa, inda suka ce Allah ne ya ba su da kuma jajircewarsu a kan aiki.
To gaskiya dai farin ciki, alhamdulillahi, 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 na gode Allah, inda shi dai ɗaukaka Allah ne yake yi, ba wani ba ne yake yi ba. Alhamdulillahi, na gode wa Allah. To Ubangiji Allah ya taimaka musu, Allah ya ɗaukaka su.
Alhamdulillah, a dukkan yabo ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya kama wannan lokaci da muka karɓi wannan award. A wannan ba komai ba ne illa wani abu ne wanda Allah yake kaddarawa, ba dabarar mu ba ne, ba kuma wani abu ne wanda ya zama dole a ba mu ba, illa kawai zaɓi ne na Ubangiji. Kuma ƙwazon nan kusan kowa ma yana yi, sai dai kawai abin da za mu ce Allah ya saka da alheri, Allah ya sa wasu ma su irin abin da muke yi su ma nan gaba idan Allah ya kawo mu wani lokaci su ma a ba su irin wannan.
A nasu ɓangaren wasu daga cikin waɗanda ba a karrama ba sun bayyana mana cewa duk waɗanda aka ba wa wannan lambar yabo sun cancanta, kuma wannan abin alfahari ne gare su, sannan suna ba su shawara akan su ci gaba da jajircewa kamar yadda suka saba.
Alhamdulillah, gaskiya duk waɗanda aka ba wannan award din sun cancanta, sun cancanta. A ciki ma mun yi bayanin cewa sun cancanta. Duba da mu ma ba ma ciki, muna fata Allah mu ma ya sa mu ma wani lokacin in za a yi ya zamto mu ma an ɗauke mu a cikin waɗanda suke da ƙwazon zuwa da jajircewa. Allah ya ƙara sa su su ɗore da wannan hali. Kai, mun ji daɗi saboda su kansu shugabannin ma a cikin mun nuna jajircewar su, mun nuna yanda suke mana da muke ƙarƙashin su. Wasu mu za su ga kaman cewa sun takura musu, amma ba takurawa ba. Gaskiya mu'amalar da take duk kowa ɗaya ne, da mai shara da mai riƙe biro da mai komai duk ɗaya ne. Muna fata Allah ya sa ta ci gaba a haka.
Eh, gaskiya ita jajircewa ita dama ita take ke ɗaukaka ɗan adam. Kaga kamar misali mu a gurin ma'aikata, kamar yanzu wannan ita darakta tsinke wa mutane duk wanda yake so, kaga ɗan adam yana son a yabe shi. Eh, kaga wayannan su kuma an yabe su, wanda su ma suke ƙasa wanda babu su, kowa yanzu zai miƙe ya haɓaka don shi ma ya samu wannan karama. Gaskiya abun farin.
Farin ciki ne sosai.
Fatima Ibrahim Hamza ita ce daraktan asibitin Kuroda, ta bayyana cewa ta shirya wannan karramawa ne don zaburar da ma'aikatan asibitin. Ta kuma ce idan ma'aikaci zai yi laifi a hukunta shi, to ya kamata idan ya yi abin yabawa a bayyana hakan.
Sunana Fatima Ibrahim Hamza, ni ce Zonal Director ɗin asibitin Sheikh Muhammad Jidda General Hospital da yake Fagge. Gaskiya abin da ya ja hankali na shine a koda yaushe a cikin asibiti, na daɗe ina faɗa tun kafin in samu wannan daman, ina yawan magana akan in dai ma'aikaci zai yi laifi, ka bashi query, kai mashi faɗa, ka ce sai ya gyara. Why not idan mutum ya abin kirki shi ma ka ɗauko shi ka karrama shi? So wannan abin zai boosting morale na ma'aikata, zai ƙara musu ƙwarin gwiwa, zai sa motivation a tsakani, amma ba kullum kawai laifin mutum ake fito da shi ba, a fito da alkhairin shi. So wannan dalilin ne ja hankali na yasa na ce to tunda Allah ya kawo mu gaba ƙarshen shekara, yana da kyau alhamdulillah a yi wa ma'aikata wannan abin, za su ji daɗi. Kuma kamar yadda ka gani, alhamdulillah sun ji daɗi. Akwai wanda suka ce shekara 20 ko fi suna aiki a asibitoci daban-daban ba su taɓa samun irin wannan karramawan ba sai a wannan gaɓar. So alhamdulillah. Kiran da zan yi gare su shine ko da yaushe ƙoƙarin mu shine mu ga yadda za mu yi improving health service. Dukan mu muna nan ne sabida patient, kuma patient ɗin nan zai iya yiwuwa kai ne ko waninka gobe. Yana da kyau yi ƙoƙari wajen ganin suna ƙarfafa wa ma'aikatan su gwiwa a duk inda ake.
A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta ce za ta haɗa hannu da masu ruwa da tsaki kan harkokin kimiyya da fasaha da ƙirƙire-ƙirƙire a faɗin jihar domin samun ci gaba a dukkanin ɓangarorin, kasancewar yadda zamani ya canza wajen harkokin kimiyya da fasaha. Kwamishinan Kimiyya da Fasaha na jihar, Alhaji Tajuddin Usman ne ya bayyana hakan yayin wani taron tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan harkokin kimiyya da fasaha da ƙirƙire-ƙirƙire da gwamnatin jihar Kano ta shirya domin tattaunawa kan yadda za a samarwa da fannin ci gaba. Tajuddin Usman ya ƙara da cewa wannan taro da aka shirya ba ƙaramin tallafawa zai yi ba wajen inganta harkar ƙirƙire-ƙirƙire a faɗin jihar Kano.
Yes, makasudin shirya wannan taro shine don mu tattaro ɗan uwa da abokan arziki waɗanda suke cikin wannan harka ta ƙirƙire-ƙirƙire da na zamani na technology, don mu tabbata mun zama 'yan uwa kuma muna zumunci tsakaninmu, so that mu tabbata cewa mun san juna kuma mun san abin da kowa yake yi. Kuma idan akwai wata matsala ko dai daga wajen gwamnati, za mu ji kuma za mu yi maganinta. Idan akwai matsala wajen su, za mu ji su ma mu gaya musu yadda za su yi shawo kan kowace irin matsala.
Da yake jawabi tun da fari, babban mai taimakawa gwamnan Kano kan harkokin kimiyya da fasaha, Alhaji Yusuf Ibrahim Sharaɗa, ya ce wannan taro an kira dukkanin masu ruwa da tsaki a fannin ilimin harkar na'ura mai ƙwaƙwalwa domin tattaunawa.
To, sunana Yusuf Ibrahim Sharaɗa, ni ne babban mai taimakawa gwamnan jihar Kano na musamman akan harkokin da suka shafi fasahar sadarwa ta zamani. Kuma mun zo wannan taro ne, shi kwamishina na ma'aikatar kimiyya da fasaha da ƙirƙira na jihar Kano, Honorable Tajo Zaura, shi ne ya umarce ni da in kirawo dukkanin waɗanda suke da ruwa da tsaki a wannan ɓangaren na fasahar sadarwa ta zamani da kuma sauran mutanen da suke a fannin harka da na'ura mai ƙwaƙwalwa domin mu haɗu mu samar da wani yunƙuri na aiki tare domin ciyar da Kano gaba a wannan ɓangare ɗin.
Gwamnonin Arewacin Najeriya sun gudanar da wani taro da tsakar daren wayewar yau Alhamis a shelkwatar ƙungiyar da ke birnin tarayya Abuja. Rahotanni sun bayyana cewa gwamnonin sun tattauna abubuwa da dama, ciki har da batun ƙudurin dokar haraji da ta janyo cece-kuce a faɗin ƙasar nan. Sai dai kafar yaɗa labarai ta BBC ta rawaito cewa babu wasu bayanai da gwamnonin suka bayyana kan irin matsayar da suka cimma a taron nasu. Amma wasu jaridu sun rawaito cewa batun ƙudurin dokar harajin ne jigo a zaman gwamnonin na tsakar daren. Haka kuma ta bayyana cewa gwamnonin jam'iyyar APC mai mulki ne suka fi yawa a taron, inda su 15 suka samu halartar taron, sai gwamnoni biyu daga jam'iyyar Labour da kuma na APGA guda ɗaya. Tuni dai gwamnonin Arewa su 19 suka bayyana rashin goyon bayansu ga wasu sassa na ƙudurin, tare da neman a gaggauta janye shi daga Majalisar Tarayya.
Hukumar lura da harkokin sufurin jiragen sama ta ƙasa wato FAAN ta sanar da tattara kuɗaɗen haraji wanda yawansa ya kai sama da biliyan 352 na harajin hada-hadar kuɗi na stamp duty daga shekarar 2020 zuwa shekarar 2024. Shugabar hukumar Olubunmi Kuku ce ta bayyana hakan yayin da take gabatar da jawabi a gaban kwamitin Majalisar Dattijai na kuɗaɗe dangane da batun tara harajin hukumar. Kuku ta ƙara da cewa hukumar ta samar da kuɗaɗe da yawansu ya kai sama da biliyan 3 a shekarar 2020 na samar da harajin cikin gida wato IGR. Cikin bayanin nata ta ce, shekarar 2020 ta zo da tarin ƙalubale sakamakon koma baya da aka samu a fannin sufurin saboda annobar cutar coronavirus ta COVID-19, da hakan ya kawo ƙarancin kuɗaɗen shiga, saɓanin sauran shekarun da suka zo a gabanta. Daga ƙetare kuwa, rundunar sojin Isra'ila ta ce dakarunta sun kewaye garin Bethlehem da ke gaɓar yamma da kogin Jordan wanda ta mamaye, a yayin da suke neman wani ɗan bindiga da ya buɗe wa wata motar bas wuta tare da kashe wani matashi ɗan shekara 12. BBC ta rawaito cewa jami'an sun ƙara da cewa aƙalla mutane huɗu ne suka jikkata a harin, wanda aka kai a lokacin da motar ke kan hanyar zuwa birnin Kudus. Haka kuma likitoci a Gaza sun bayyana cewa Isra'ila ta kai wani hari ta sama a yankin kudancin birnin Rafah kan wata tawagar Falasɗinawa da ke ƙoƙarin kare wasu motocin agaji, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwar mutane takwas tare da jikkata wasu da dama. A nan kuma zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ta kaɗa ƙuri'a da gagarumin rinjaye na neman tsagaita wuta a Gaza ba tare da sharaɗi ba, tare kuma da sakin dukkanin mutanen da aka yi garkuwa da su cikin gaggawa. Ƙasashe 158 ne suka kaɗa ƙuri'ar amincewa, yayin da ƙasar Amurka da Isra'ila da wasu ƙasashe bakwai suka ƙi amincewa da ƙudurin. Da yake jawabi gabanin kaɗa ƙuri'ar, jakadan Falasɗinawa a Majalisar Ɗinkin Duniya Riyad Mansour ya roƙi majalisar da ta buƙaci a kawo ƙarshen faɗan da ake yi a Gaza. Ya kuma ƙara da cewa yana da mahimmanci sosai a dakatar da zubar da jini domin dawo da rayuwa a Gaza ta yadda za ta sake zama cibiyar Falasɗinawa. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa. A madadin editan da ya tace labaran Abbas Abdulrahman, ni da na karanto Aisha Ahmad Iguda nake cewa mu huta lafiya.